We are very grateful to our development partners, especially Alhaji Aliko Dangote, Bill Melinda Gates Foundation, USAID, UNICEF, WHO, the Federal Ministry of Health, and of course the National Primary Health Development Agency for the support they have been giving us. And they are giving us an honest advice.
Saboda taɓarɓarewan harkan kiwon lafiya, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kaura, ya sanya dokan ta ɓaci kan harkan kiwon lafiya, domin a jihar Bauchi mai mutane miliyan 7.300, likitoci 40 ke kula da su. Ku biyo mu domin gane mai idonku. Mai magana Jama'uddin Inuwa.
Mun tattauna ne da manya-manyan masu ba mu tallafi, musamman ma shi Alhaji Aliko Dangote da kuma takwaransa wanda ya fi dukiya kowa a duniya, wato Bill Melinda Gates Foundation, da sauran ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato USAID na America da kuma UNICEF, da kuma shi kansa shugaban, wato ministan lafiya na Najeriya gaba ɗaya, da kuma wannan ƙungiya na wanda suke ba da tallafi. Mun tattauna kuma sun gaya mana inda muke da rauni wajen ba da kula, wajen ba da kiwon lafiya a ƙananan hukumomi, kuma a ƙananan wuraren shan magani da suke cikin ƙananan hukumomin. Kuma mun lura cewa ba mu da ma'aikata, saboda a baya makarantun da suke ciro mana ma'aikatan ba sa nan, wato makarantar nursing da kuma ungozoma da sauran wanda suke ba da tallafi, masu wanke gyambo da sauransu. To Allah ya sa zuwan mu yi ƙoƙari bisa irin taimako da suke mana, mun samu tabbacin da cewa mu ma a Bauchi, wato nasu ɗinmu an yarda da su. Saboda haka za mu sa su su dinga tafiya duka wayannan wuraren ba da magani. Kuma mun gaya musu cewa wajen yin namba da kuma huci da sauransu na mutane, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ba da kuɗin da ake buƙata, wato miliyan 40. Su ma za su ba da nasu. Kuma kuɗi da gaba ɗaya za mu bayar na miliyan 351, insha Allah za mu fara bayarwa kafin watan Mayu, ya kasance kuɗi yana nan a ƙasa kafin a fara kawo nasu wanda suke ba da tallafi daga ƙasashen waje. Kuma insha Allah, tun da gashi mun fara samun nasara a wannan fanni na kiwon lafiya, kuma mun kawo dokan ta ɓaci wajen ba da a kiwon lafiya, insha Allah za mu ɗaga wannan takunkumi da aka yi a baya wanda ba a ɗaukar ma'aikata, musamman ma idan muka samu wayannan ma'aikatan bogi da muke cirewa, muka samu muka cire su, to sai mu ɗauki likitoci, mu ɗauki ma'aikatan kiwon lafiya da malamai da kuma injiniyoyi. Insha Allah abin da muke so, ƙudurin gwamnatin jihar Bauchi kenan a wannan shekara.
Haya, ku bani kiɗa zan gyara zaman wasu.